من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. وما تسألهم عليه من أجر، إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
Hasbuk. Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna ranar Lahadi, daren Litinin, watan Ramadan yana da kwana 16, 1420, 1446 hijiriya, kuma yau muna 16 ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. Allah ya haɗa mu a wannan majalisi na unguwar Rogo da muke tafsirin Alkur'ani mai girma da bayanin ma'anonin ayoyinsa, wanda a jiya mun karkare darasa a cikin aya ta 101 a wannan sura mai albarka ta Suratu Yusuf. Yau kuma za mu shiga aya ta 102, zalika min anba'il ghaib. Bismillah.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم يمكرون.
Hasbuk. Allah madaukakin sarki yake cewa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilai. Wannan abu da muka karanta maka na labarin Annabi Yusuf alaihi salam, min anba'il ghaibi, yana ɗaya daga cikin labarai na gaibi. Nuhihi ilaika, muke yin wahayi zuwa gare ka. Wa ma kunta ladaihim, kaga baka nan a wajensu. Iz ajma'u amrahum, lokacin da suka tattara lamarinsu, wahum yankuruna, a lokacin suna haɗa wa Annabi Yusuf makirci. To wannan ayar na tabbatar da cewa a cikin gaibi akwai abin da Allah yake iya sanar da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lokacin da Ubangiji subhanahu wataala ya sanar da manzala sama, kuma ya tashi daga alghaibul mutlaq ya zama kuma alghaibul nisbi, wanda bai san shi ba ne kadai yake gaibi a gare shi. Kuma ba a nan kadai ba, haka Allah madaukakin sarki ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan tarihin abin da ya faru, wanda sanda abin ya faru manzala sama baya nan. Kafin a sanar da manzala sama gaibi ne a gare shi, amma daga baya bayan an sanar da shi ya zama ilimi. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce a cikin suratu Ali Imran a kissan na Maryam, zalika min anba'il ghaib.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك، وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
Na'am.
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
To ana abubuwa guda biyu manzo Allah duk baya nan abin ya faru. Baya nan lokacin da suka yi ƙuri'a akan wa zai ɗau Maryam alaiha salam. Baya nan lokacin da suka yi ta husuma, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza.
Haka Allah subhanahu wataala ya gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a suratul Qasas, a kissar Annabi Musa: wa ma kunta bi janibil gharbi.
وما كنت بجانب الغربي
Baina ila Musa al-amr.
إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين.
Na'am.
ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر، وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين.
Wa ma kunta bi janibi turi idh nadaina.
وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون.
To wannan wa ma kunta wa ma kunta din guda uku a cikin suratul Qasasi Allah yake gaya manzo Allah duk baka nan abin ya faru. Kaga ya zama gaibi ne a wajenka, amma kuma yanzu muke gaya maka a cikin wahayi. Wa ma kunta bi janibil gharbi, baka nan a can yammacin inda Allah madaukakin sarki ya kira Annabi Musa ya bashi annabta, id qadayna ila Musa al-amr. Sannan Allah ya ce wa ma kunta sawiyan fi ahli Madyana, baka nan a zaune a garin Madyana lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya je har aka bashi auren mace. Sannan wa ma kunta bi janibi tur idh nadaina, baka nan a bakin dutsen Tur lokacin da muka kira Annabi Musa sanda za mu bashi annabta. Walakin rahmatan min rabbik. Kaga da abin da yake maza Allah sama baya nan kafin a sanar da shi gaibi ne fi haqqihi, amma kuma da yake Qur'ani littafi ne mai gaskiya wanda yake ba da labari da gaskiya, sai kuma ya zo ya kissanta masa labarin da abin da ya faru. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin suratu Sad, yake gaya mana ala lisanin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yake cewa ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimuna in yuha ilayya illa innama ana an-nadhirul mubin. Ubangiji subhanahu wataala yake cewa a qul huwa naba'un azim, ko kuma dai mahallin shahidin ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimuna. Kaga ba ni da wata masaniya da wannan al mala'ul a'la din lokacin da suke wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan yana ni ne, wannan yana ni ne. Amma Allah madaukakin sarki a cikin rahamarsa sai kissanta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da shi. Sanin gaibi mutlak sai Allah subhanahu wata'ala, shi kadai ne ya san gaibi, kuma in ya so a cikin rahamarsa sai ya tsakuro wani abu cikin ilimin gaibin sai ya sanar da wani daga cikin bayansa. To wannan ya tashi daga alghaibul mutlaq tunda Allah ya riga ya sanar da wani. Kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin suratu Hud, mun karanta a tafsirinmu na bara, Allah maɗaukacin sarki yake cewa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilai
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
ma kunta ta'lamuha. Allah ya ce tilka min anba'il ghaibi, wa'ancan labaran duka labarai ne na gaibi, nuhiha ilaika, muke wahayin su zuwa gare ka. Ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha, kai da mutanenka duk kafin mu saukar da alqur'ani ba ku san labaran ba. To a nan kaga kenan da Allah subhanahu wa ta'ala ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wa ma kunta ladaihim id ajma'u amrahum wa hum yamkuruna. Baka nan lokacin da suka ajma'u amrahum, Lokacin da suka tara al'amarinsu, wahum yamkuruna, a lokacin suna kitsa makircin ya za su jefa Annabi Yusuf a cikin wannan rijiya. Duka baka nan, amma Allah subhanahu wataala cikin ikonsa gashi baka nan, kuma yanzu ya zo ya baka labari, ka san labarin, ka san abin da ya faru. Na'am.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Wa ma aktharun nas.
وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين.
Allah ya ce wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minina. Da yawa daga cikin mutane, walau harasta, ko da kayi kwaɗayin su samu shari'a ka ɗora su akan tafarkin Ubangiji subhanahu wata'ala, to ba lalle ne duka su yi imani ba. Saboda da yawa daga cikin mutane babun Allah suke ba, kamar yadda Allah ya faɗa wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah in yattabi'una illa dhann.
وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون.
Wato da zaka bi da yawa daga cikin mutanen da suke duniyan nan, batar da kai za su yi gabarin tafarkin Allah. Duk sanda aka taru sai kaga wayanda ba sa bin tafarkin Allah sun fi yawa. Ko yanzu a population ɗin duniya ana cewa duniya ta kai biliyan 8 da wani abu, amma miliyan 1.5 ne musulmai. Tsakanin Kiristoci da Yahudawa da masu bautar wasu addinan da marasa addinai, ai duk kafirai ne. Wanda duk ba musulmi ba sunansa kafiri. Da haka ma aktharun nasi walau harasta bi mu'min. Shi yasa wasu malaman ma suke ganin cewa shi yawa ma asali ba abu ne wanda yake abin burgewa ba a ko ina. Wuraren da yawa yake burgewa ba shi da yawa. Yawanci a addinance da ta fuskar adabi da kuma ma hatta a hankalce. Tu'ayyiruna anna qalilun adiduna fa qultu laha innal kirama qalilun wa ma darrana anna qalilun wa jaruna kathirun wa jarul mukthirina da'ilu, kamar da Samau'al yake faɗa ce tu'ayyiruna, wato tana yi mana ciwon baki, tana mana ba'a, anna qalilun, cewa wai ba mu da yawa, anna qalilun adiduna, aka lissafa ba mu da yawa. Fa qultu laha innal kirama qalilun, sai na ce da dama ai manya zaki ga ba yawa ne da su ba galibi. Sauraka ita gaskiya ba ta dogara da yawan masu binta. Abinda ake dogara, abin da ake la'akari da shi a gaskiya shine ƙarfin hujja. Ga wannan ayar, ga kuma ayoyi masu yawa waɗanda suke ɗauke da wannan ma'anar, wanda ke nuna cewa mafiya yawan mutane zaka ga walakin na aksaran nasi la ya'lam, walakin na aksarahum la ya'lam, la yashkurun. Mafi yawan mutane haka suke. Kuma da a ce yawa shi kankin kansa maqsud ne, to da duka annaba sai Allah ya sa suna da mabiya da yawa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ranar alkiyama annabi zai zo ranar alkiyama wa ma'ahu rajulun, gaba ɗaya annabin nan mutum ɗaya ne ya bi shi kakaf. Kaga in yana da uwa da uba ba lalle ne ma ya zama a cikin mabiyan nasa ma iyayensa ba ne. In kuma bai riski iyayensa ba, annabtar ba ta riski iyayensa ba, sai gaba ɗaya yawan mutanen da aka aiko shi da shi, aka aiko shi a cikinsu mutum ɗaya ne ya bi shi. Wannabi wa ma'ahu rajulan, akwai annabin da zai taho gaban Allah ran alkiyama mutum biyu ne suka yi imani da shi kawai. Wannabi wa laysa ma'ahu ahad, akwai annabin da zai taho ma ba kowa a bayansa, duk gwagwarmayar da ya ba wanda ya imani da shi. To a gefe guda kuma akwai lokacin da ake yaban yawa. Maza Allah sama ke cewa ku yi aure, ku hayayyafa, ku yi yawa, domin zan yi alfahari da yawan ku ga al'ummatai ranar alkiyama. Kuma al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama za ta fi kowace al'umma yawa ranar gobe alkiyama. To shine Allah subhanahu wataala ce wa ma aktharun nasi walau harasta bi mu'minin. Mafiya yawan mutane ko da kayi kwaɗayin ka shiryar da su ba za su yi imani ba, ba za su yadda ba. Na'am, ma tasalu.
وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر للعالمين.
Wa Tas'aluhum alaihi min ajrin, kuma gashi ba roƙonsu kake su biya ka ba, su baka wani lada ba saboda nasihar da kake musu. Nasihar nan a kyauta ake yin ta, a kyauta ake ɗora mutane akan hanya akan tafarki. Ana ma ƙoƙarin a kyautata musu wajen nuna musu hanyar da ya kamata su bi ɗin, amma kuma duk da haka sai kaga sun ƙi su bi. Shi yasa Allah ya ce qul la as'alukum alaihi ajran in huwa illa dhikra lil alamin. Ka ce muku ni fa ba tambaye ku nake ku biya ni ba. Can wa ma ana minal mutakallifina, kuma ni ban zo na dora muku wani nauyi ba in ce muku duk wanda ya imani sai ya ba da kaza, ba haka nake, ba haka nace muku ba. Kawai ina ƙoƙarin dora ku akan tafarkin Allah ne, a kyauta ne fa bin Allah. Amma kuma duk da haka sai kaga wa'ansu ba za su bi ba. A cikin wannan ayar akwai ɗan nuni akan cewa yana ɗaya daga cikin hikima ta da'awa shine ɗaukewa mutane takalif. Kada ya zama tsari na da'awa kullum ya dogara akan ɗorawa mutane nauyi, musamman mutanen da ake jan hankalinsu ake so a nuna musu tafarki madaidaici. Idan a domin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi, duk da cewa da'awa kamar raguwar ayyuka ne mu'assasiyya ko al-mu'assasatiyya, ayyuka waɗanda suke na haɗaka, dole suna da buƙatar nauye-nauye wajen gudanarwa. Akwai buƙatar manpower, dole ya zama akwai tarin jama'a da za su yi aiki, akwai buƙatar kuɗi, akwai buƙatar ƙwaƙwalwa da tsari. To amma idan Allah ya sa aka shaggala ƙwaƙwalwa sosai wajen tsara hanyar da ya kamata a tafiyar da al'amari, to zai zama kullum ta Allah ba zai zama duk taro, duk nasiha, duk magana magana ce ta kawo kaza kawo kaza. Domin akwai mutanen da haka suke yi, ko wa'azi za a yi, to fa in dai an tara wa'azin nan, in dai ka san an zo, to ka san sai an roƙe ka ka ba da wani abu. To ita kuma zuciya tana da ƙwauro. Wani lokacin mutum sai ya ga cewa in dai shi kamar ma sai ya manta da manufar da ta sa aka ce ya zo wurin. Manufar ya zo ya saurara fa, babban manufar shine domin ya gane ya wa'azantu. To idan ya zama kuma ana ɗora masa wani laifi, to sai ya ji a ransa cewa kamar ma al-maqsud, al-qasdul al-maqsud na kiransa din shine a ce zo ka kawo wani abu. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yakan kira sahabbansa kuma ya buƙaci a tara wani abu, amma akwai lokacin da zai kira su ya ce yau ba abin da nake, ban ce ku zo ku ba da komai. Kamar yadda yake cikin hadisin Fatima bintu Qais, Allah ya ƙara yadda a gare ta, ta ce muna zaune sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa aka yi kira, ta ce sai ga munadi Rasulullah sallallahu alaihi yana cewa as-salatu jami'a, as-salatu jami'a. Ta ce muka haɗu a masallacin manzo Allah sallallahu wa kuntu fi as-saff alladhi yali saffar rijal. Ta ce ina sahun da daga shi sai na maza. Sai manzo Allah sama ya zo ya hau minbari, sai ke cewa amma inni ma jama'atukum raghabatan wala rahaba, yau ban tara ku dan tsoratar da ku ko kuma in kwaɗaitar da ku komai ba, yau kawai tara ku ne don ba ku wani labari mai ban al'ajabi. Saboda haka kallafa wa mutane ya kamata ya zama an yi masa tsari kyakkyawa domin kada mutane su fahimci cewa kamar an haɗa shi da shiryar da su zuwa tafarkin Allah. Al'asulu shine idan za a nuna wa mutum hanyar Allah, a nuna masa ita a kyauta, domin Allah ya ba wa masana sanin ne don su yi amfani da shi kuma su ja mutane zuwa wannan hanyar. Shi yasa annabawa gaba ɗaya ba wanda aka ce ya karɓi lada a wajen annabcinsa. To ya kamata kuma su ma malamai magada annabawa su zama haka suke. Abinda ake bawa malamai domin sarrafa shi a rayuwarsu ta yau da kullum mukafa'a ce. Abinda ake nufi da mukafa'a kuma shine sun aikata wani aiki na alkhairi, an nuna an ji daɗi. Ko dai hukuma ta yanka musu ta dinga ba su saboda gode wa aikinsu da kuma ƙara tabbatar da samuwar waɗanda za su ci gaba da tsayawa akan aikin. Saboda idan malami ya shagala da neman abin da zai tsaya da rayuwarsa, to ba za a samu wanda zai iya koyarwa ba. Don haka ya halatta ma gwamnati ta yi jinga da waɗanda za su koyar, ta kuma ɗau hanyoyi na kyautata musu domin ta sa su tsayar da komai su yi aikin ɗora mutane akan kyakkyawar hanya. Wannan in dai gwamnati za ta iya, in ta samu za ta iya yin haka. Haka zalika mutane ma su haɗu da kansu su ga ya dace cewa wane da wane da wane da suke mana hidima iri kaza da kaza, to ya kamata su kuma mu yi musu kaza da kaza da kaza domin mu ɗauke musu nauyin rayuwa, su kuma su ci gaba da karantar da mu da ɗora mu akan tafarki. Shi ma wannan ya halatta. To amma baya halatta ga malami haka zikau ya ɗora wa mutane wani nauyi wanda ba su ji ba, ba su gani ba, ya zama shine muƙabil ɗin abin da yake koya musu na shari'a. Domin manzo Allah sama Allah ya gaya musu cewa wa ma tas'aluhum alaihi min ajr qul la as'alukum alaihi ajran in huwa illa dhikra lil alamin. Ba a ce manzo Allah sama ya karɓi komai. Shi yasa malaman hadisi ma yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke jarraha malami da shi idan ya zama yana karɓar kuɗi a hannun ɗalibai. In dai ya zama yana taxing ɗin ɗalibai, to zaka ji an ce yana da matsala. Me yayi matsalar sa? Li'annahu ya'khudhu al-ujrata 'ala at-tahdith. Kafin ya ba da hadisi sai an biya shi. Sai dai in sun bincika sun gano cewa yana da talauci ne ƙwarai kuma baya yin komai saboda maslahar koyarwar, to sai ya saka sharaɗin cewa to shi ma tunda ya aje wannan, shi ma a kula da wasu abubuwa nasa. To idan aka ga kamar irin su Imam al-Baghawi da aka ga ga yanayin su, ga halin da suke ciki, to sai aka ga cewa to su irin waɗannan a cire su daga cikin wancan tsarin, su ba dan neman duniya ne yasa suke karɓar abin nan ba, suke karɓar wani abu ba. Wani zai ce to ai ya kamata malamai su ma su ji daɗi, masu da'awa su ma su ji daɗi, su ma su fantama. Ba laifi ba ne ba in jin daɗin ya zo maka. Annabi Sulaiman alaihi salam har mulki ma yake da shi, kuma mulkin nasa ya zama yana da faɗi. A bayan nan an samu masu kuɗi a cikin sahabbai, amma fa ka sani cewa wanda duk ya kama hanyar Allah to fa ya kama dahir ne, yana neman jin daɗi ne mai ɗorewa. In ya samu a duniya sai ya gode wa Allah, idan kuma bai samu a duniya ba ya kwantar da hankalinsa, jin daɗin da zai samu yana can tafi. Shi yasa ma da yawa za a ga masu kama hanyar Allah ba kasafai suka cika tara duniya ba. Kamar da Ibn Khaldun a cikin Muqaddima a fasali na 7 ya kawo cewa da yawa daga cikin malamai da masu fatawa da masu wa'azi da masu kiran sallah da alƙalai, la ta'zumu tharwatuhum fil ghalib, da yawa baka suka tara dukiya ba. Na'am, ana iya samun hamshakin mai kuɗi amma ba duka ba. Sai ka ce saboda ya kawo dalilai da shi a ganinsa ta fuskar falsafa yake ganin wannan shine dalilin da yasa za a ga yawancinsu ba sa tara kuɗi, saboda aikinsu asasan ba aiki ne na a karɓi kuɗi akan aikin ba. Shi yasa ma da an saba kawai in dai kai malami ne to kawai talaka ne. An ce wai qultu lil faqri aina anta muqimu, qala li fi ama'im al fuqaha'i inna bayni wa bainahum la ikha'an wa azizun alayya tarku al ikha'i. An samu talauci aka ce to malam talauci aina anta muqimu, ina ne garinku ne ko da aka je a neme ka? Qala sai ce, qala li sai ce fi ama'im al fuqaha'i, ina nan a cikin raunan malamai. Inna baini wa bainahum la ikha'an, dama akwai yan uwantaka tsakanina da malamai. Wa azizun alayya tarkul ikha, ya ce kuma ina da zai ba zan ji daɗi a ce wannan yan uwantakar na bashi ba. Allah ya raba wannan yan uwantaka. Wai an ce innal faqiha huwa al faqiru wa inna ma ra'ul faqiru ra'ul faqir tajamma'at atrafuha. Wa innal faqiha huwa al faqiru, ai da malami da fatalauci duk suna ɗaya ne, asali da duk iri ɗaya ake rubutawa. Wa inna ma yadda abin yake shine ra'ul faqir, wannan raɗin ta al faqiru tajamma'at atrafuha, ita ce ta takure ta haɗe sai ta zama haƙuri, sai zama alfaqihu kenan. To amma nan fil ghalib kenan. Tare da yau da gobe, yau da gobe, musamman a wannan zamanin in ka duba, duniya tana ƙara matsowa, ana ƙara kusantar juna. To yanzu kuma neman lahiran bai taƙaita kaɗai a talakawa ba. Za ka zo ka samu mutum hamshakin attajiri mai kuɗi ya ɗora 'ya'yansa a kan harka ta neman lahira, su haddace ƙur'ani kuma su yi nutso, su yi ilimin zamani, su yi ilimin addini. To duniyar gobe da take tasowa sai ka ga ana gogayya da su a wajen kira zuwa ga addinin Allah, kuma sun gaji arziki. To don haka sai ka ga an fara breeding ɗin malamai kuma masu arziki kuma 'yan gado a arzikin.
Kuma yau da gobe abin da magabata suka yi na shan wahalar rayuwa, da can duk malami in ya je ko ya je Misira ko ya je Sudan ko Nijar ko Madina ko Makka ya karatu, in ya dawo ko sabis ma ba zai ba, ya ce bautar ƙasa ce shi ba zai ba. Izo ita ba ma da koyarwa a Islamiyya, sai an kashe kaya tukuna a bashi ya ƙarasa, sannan sai an yi noma a ɗan 'yan masa a taimaka masa. Aikin gwamnati ba zai ba, ba zai sana'a ba. To daga baya kuma sai aka ga irin wahalar da na baya suka sha, sai ka ga yanzu malami da ya da farkon abin da ke zai je ya sabis, ya fara baza CV ɗinsa, shi ma ya nemi aiki. Yanzu a hakan nan maganar da muke yi, akwai malaman da malamai ne addini suka karanta, mahaddata Alkur'ani ne, amma sun kura malejin aiki. Wani ya zama darakta, wani ya zama permanent secretary, wani ya zama kwamishina, har minista ma an samu a cikin, ba ina nufin kaɗai a Najeriya ba, a ko ina ma za ka iya samu. Kai da ba suka gane suka ga cewa har siyasa ma ana iya shiga. Malami nawa ne wanda ya da daga Madina ya wanke certificate ɗinsa kuma ya fito takara ma wani aka zaɓe shi ya ci. Kuma yanzu sun shiga noma, malamai da suke noma yanzu har kamfaninnika ne da su. Sannan kuma sun shiga harkokin neman arziki kuma sun yi kuɗi. Shi yasa yanzu ake wasu suke takaicin wai me yasa ake damawa da malamai ne a cikin al'amura na rayuwa. Malamai ba roƙo suke yi ba, amma ana ganin su da tufafi masu kyau, ana ganin su da ababen hawa masu kyau. Da daidai da mace ma sai an ɗan samu wata mai ɗan da kasa ce wannan a ba malam ita. Wallahi yanzu in kuka kasa takara da malami sai ya kasa ka. Saboda duk abin da kake takama da shi, shi ma yana takama da shi, dan ba a fukare iya kwanciya ba, sai dai a gaya mai abin rufa. Saboda haka duk inda aka shiga sai ga malaman suna shiga malam. To gashi to sai shine to yanzu sai aka shigo da wani tsari na to ya za a yi a raɗa wa talakawa a ce fito tunda malaman nan sun fara samun rufin asiri, har da su ba ake zaluntar ku fa, da su ake cin kuɗin ku. To sai a ta fito da abubuwa waɗanda za su zare aminci tsakanin talakawa mabiya da kuma malamai. Wai dalili shine gashi nan suna da motoci, gashi nan suna saka kaya masu kyau, wai wannan kaɗai mujarradin wannan to shi ma ya zama zalunci. Abin da ake so dai kawai a ga malami a kullum yana hamma, ana duk yar yake ƙarasa karatun. To wannan ko ba daidai ba ne. Sai mu haɗa tsakanin ɓangarori guda biyu. Bai halatta malamai su ɗauki hanyar malinta suna neman kuɗi da ita ba, saboda ba Allah bai ba su ilimin don su nemi kuɗi da shi ba, su dinga roƙon mutane suna tambayar mutane, wannan ba daidai ba ne. Idan kuma Allah ya yassare musu ta hanyoyi na ɗabi'a da kowa yake bi ya samu kuɗi, to kuma sun cancanta. Inda muna da zuciya ma wallahi ba waɗanda ya kamata mu buɗa wasu samu arzikin irin malamai. Amma abin takaici sai kaga mutum yana koyar da mutane masu tarin yawa, a cikinsu akwai mutumin da a sanadiyarsa Allah ya wa mutane da yawa arziki, amma ya yarda su arziki banda malami. Ba zai iya jan malami ya ce to shikenan kai tunda kana karantarwa ga yadda sana'ar mu take, bari mu baka wani abu na zakka, a sa kuma a juya maka kuɗin ka dinga sa ido ga yadda ake sa idan kana yi kana karantarwa har Allah ya azarta shi. Amma zai iya yi wa yaransa haka, za a iya turo masa wani shi ma ya masa haka. To ya kamata mu lura da kyau mu gane wannan. Kar a ji an ce wa ma as'alu wa ma tas'aluhum alaihi min ajr, a ce to yau ga ma aya, to an dai ji yadda tafsirin aya yake. In huwa illa dhikrun lil alamin. Shi alqur'ani ba littafi ne na neman kuɗi ba, ba littafi ne na burga ba, ba littafi ne na ayi a nuna wa duniya kawai an isa ba. A'a, shi qur'ani wa'azi ne da tunatarwa ga mutanen duniya baki ɗaya, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratul Isra, inna hadha alqur'ana
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم.
Kaji aikin da qur'ani yake kenan, yana shiryawa zuwa ga tafarkin da yake shine tafarkin da yafi zama miƙaƙƙe, tafarki na daidai. Haka Allah madaukakin sarki a cikin suratul Ma'ida yake cewa qad ja'akum minallahi nurun.
قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
Sai Allah ya ce me?
يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه
Wa yahdihim.
ويهديهم إلى صراط مستقيم.
To kaji aikin da Qur'ani yake. Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun, haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah, wa kitabun mubinun, da littafi wanda yake yin bayani dalla dalla, yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam, da shi Allah yake shiryar da wanda ya bi yarda Allah zuwa tafarkai na kuɓuta da tsira da aminci. Wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, kuma da shi Allah yake fitar da su mutane daga dufai na zalunci da na jahilci da na talaucin tunani zuwa haske na shari'a, zuwa haske na ilimi, zuwa haske na adalci, zuwa haske na tsari da kyakkyawar rayuwa da izinin Ubangiji. Wa yahdihim ila siratin mustaqim, kuma Allah yake shiryar da su zuwa tafarki madaidaici. Sai Allah ya ce mai waƙa ayyin min ayatin.
وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون.
Allah ya ce waƙa ayyin min ayatin, so nawa ne aka samu ayoyi fis samawati a sammai wal ardi da ƙasa. Wayannan ayoyin suna nuni akan cewa Allah shi kaɗai ya cancanta a bautawa, shi kaɗai ya cancanta a jingina wa halittu na sama da ƙasa baki ɗaya. Ga alamomi nan, ga dalilai nan, duk sun gama bayyana. Yamurruna alaiha, gashi mutane suna hucewa suna ganin ayoyin.
إلا وهم مشركون.
Allah ya ce da yawa daga cikinsu ba sa gama sakankancewa da al'amarin Allah, su yadda da shi su miƙa wuya, sai kaga suna haɗa shi da wani. To wannan wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, ko dai ya zanto asali da mushrikan Maka ake. Ga dalilai nan duk sun gama bayyana a gare su da za su tabbatar da akwai Allah, kuma su tabbatar da cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta. Amma duk da haka inda za ka tambaye su waye halicci sammai da ƙasai, za su ce Allah ne. Amma idan suka zo kuma za su yi aikin haji irin nasu na jahiliya, sai su ringa cewa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak illa sharikan huwa lak tamlikuhu wa ma malak. Gashi fa sun tabbatar da cewa Allah shine Allah, amma kuma sai sun zo sun hada da shirka. An ce komai ka hada da jaki sai ya ci kara. Sai su ce labbaik Allahumma labbaik, Allah mun karɓa mun kuma karɓa kiranka, mun sake karɓa mun kuma karɓa maka. Labbaik la sharika lak, mun karɓa maka mun sake karɓawa, baka da abokin gami, abokin burmi, baka da wari, baka da wanda za a haɗa ka da shi a ce daidai kai ne. Illa sharikan, to sai dai kuma akwai wani guda ɗaya, huwa laka, shi ma naka ne, tamlikuhu wa ma malak, a iya haɗa ka da shi ɗin, amma dai shi ne naka ba kai ne nasa ba. To kaga an yi ba a yi ba kenan, ko ya raka ba ko ya dawo, ba zai yiwu ba. Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa kamar yadda Imam Al-Bukhari ya rawaito da Imam Muslim, Allah subhanahu wataala ya ji kansu da rahama, cewa kanal mushrikuna yaquluna labbaika la sharika laka, fa yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wailakum qad qad, fa yaquluna illa sharikan huwa laka tamlikuhu wa ma malak, yaquluna hadha wa hum yatufuna bil bait. Suna faɗa haka ne a lokacin suna dawafi suna kewaye ɗaki. An karɓo daga Ma'aqil ibn Yasar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa in talaqtu ma Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu ila an-nabi sallallahu alaihi wasallama. Mun tafi ni da Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa qala, sai ce ya Ababakar, ya Abubakar, la shirku fikum akhfa min dabibin nam. Wannan idan muka ɗauki cewa da muminai da musulmai ake, wancan ɗaya magana kenan da mushrikai ake, wannan kuma inda musulmai ake. To sai ba za su ake cewa akwai fa shirka da tana nan tana saɗaɗowa a cikinku da wani yanayin taku wanda ba a jin sa fiye da yadda ba a jin takun tururuwa in tana tafiya. Yadda takun tururuwa ba a jin sa, to wannan shirkar tafiyarta a cikin kuma ya fi rashin aji shi fiye da na takun tururuwa.
Sai na Abubakar yake cewa wa hal shirku illa man ja'ala ma'a Allah ilahan akhar? Ya Rasulullah, ita kan shirka dama akwai wata shirka ne bayan mutum ya sanya wani abun bauta koma bayan Allah shi kadai? To sai yake cewa manzala sama yake cewa wallazi nafsi biyadihi la shirku akhfa min dabibin nam. Na rantse da Allah da raina yake hannunsa, shirka in ta saɗaɗo a hankali ƙarar tafiyarta ya fi ƙasa-ƙasa fiye da ƙarar tafiyar tururuwa. Ala adulluka ala shay'in idza qultahu dhahaba anka qaliluhu wa kathiruhu. Saboda hadarin shirkar, tunda da yawa mutane za ga gasu sun yi imani amma suna hada da shirka. To bari in gaya maka addu'ar da idan ka yi ƙaramar shirka da babbar shirka duk Allah zai kore maka su. Ka ce Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu wa astaghfiruka lima la a'lamu. Ka ce Allah ina neman tsarinka, ka tsare ni kada in yi maka shirka da sani na, kuma Allah ka tsare ni kada in yi shirka ban sani ba, kuma Allah ka gafarta min abin da ban sani. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya gaya wa sayyidina Abubakar dinga faɗa haka. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawace shi a cikin al-Adab al-Mufrad, da Abu Ya'la a cikin al-Mawsili a cikin al-Musnad, da kuma al-Imam Ibn Battah a cikin al-Ibanatul Kubra. Hadisi ne mashhuri kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin Bada'i'ul Fawaid, kuma Sheikh Imam Nasiruddin al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihu al-Adabi al-Mufrad. Wannan kuma addu'a ce mai kyau ƙwarai da gaske. A hadisi ya tabbata daga Sa'ad ibn Ubaida, wanda wannan hadisin Imam Abu Dawud da Tirmidhi sun rawaice shi da Imam Ahmad, cewa Abdullahi dan Umar Allah ya ƙara yadda a gare shi ya ji wani mutum yana cewa la wal ka'abati, ba zai yiwu ba, na rantse da Ka'aba. Sai Abdullahi dan Umar yake cewa la yuhlaf bi ghairillah, kai bawan Allah ɗaya, kai ba musulmi ba ne, ba a rantsuwa da wani abu in ba Allah ba. Ka'aba ai ba Allah bace, haka ba za ka ce na rantse da Ka'aba ba. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man halafa bi ghairilllahi faqad kafara aw ashraka. Wanda duk yayi rantsuwa da wani Allah to hakika ya kafirce ko kuma duk yayi shirka. To kaga ashe da yawa akwai mutanen da gashi dai sun ce su muminai ne, amma sai suna hadawa da wani nau'i na shirka. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikuna, sai kaga suna hadawa da shirka. Haka zalika Imam Ahmad ya rawaito hadisi a cikin Al-Musnad da Imam Al-Baihaqi a cikin Shu'ab al-Iman da Imam Al-Baghawi a cikin Sharh Sunna daga Mahmud ibn Labid, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa inna akhwafa ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar, mafi abin da na fi jiye muku tsoro shine karamar shirka. To kaga illa wa hum mushrikun din akwai wa'anda ga su dai mu'minai ne amma ba su sake su imani ba, sai suna yin aiki dan wani Allah, sai suna hadawa da riya. Illa wa hum mushrikuna bi ma'ana suna yin riya. Sai maza su ake cewa mafi abin da na fi jiya muku tsoro shine karamar shirka. Sai suka ce ya Rasulullah, wacce shirka ce mafi kankanta? Sai ya ce ar-riya'u, shine mutum yayi abu ba dan Allah ba. Yaqulu Allahu azza wa jalla lahum yawmal qiyamati idza juziya an-nasu bi a'malihim. Allah zai ce musu ranar alkiyama lokacin da ake saka wa mutane da ayyukansu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce idhabu ila alladhina kuntum tura'una fid dunya, ku tafi wajen waɗanda kuke nuna wa ayyukanku a duniya. Fanzuru hal tajiduna indahum jaza'an, kuna jin waɗannan mutanen za su saka muku ne? Kaga yanzu misali da yawa daga cikin ayyukan da muke yi, ba za ka yi wani aiki na alkhairi ba sai ka kafa kyamara ka ɗauka ka nuna wa duniya. Yanzu haka ga munan a masallaci, yanzu haka ga munan muna aikata abu kaza. Ni a nan akwai abin da ke bakanta min rai, kuma ya kamata masu hankali da dattawa cikin malamai su ja kunne da yawa, musamman masu da'awa. Wannan fitinar da ta zo mana ta ɗaukar karatu da watsa shi a duniya, akwai alkhairi da yawa a cikinsa, domin ana ɗaukar karatu daga inda ake yin sa kai baka nan a kai maka zuwa inda kake don a tsayar maka da hujja. To a gefe guda kuma yakan zama jarabawa. Yanzu wani malami idan ya samu kayan ɗaukar karatu, to To yadda ka san kuma shikenan ya buɗe wani gida na watsa labarai, kusan rayuwarsa, yininsa gaba ɗaya ɗauka ake. Ya tafi wurin shaƙatawa an ɗauka, ya tafi wani aiki na alkhairi wanda tsakaninsa da Ubangiji ne, sai kuma a buɗe kyamara, yanzu haka ga mu nan a daidai wuri kaza muna kaza. Kuma shi wannan abin da kuke yi watakila wani abu ne da ake kusantar Ubangiji da shi. Idan za a yi karatu ba laifi ba ne ba in an shirya shi ma karatun shi ma wallahi da a ce muna kaddara abubuwa haƙƙa ƙadari ha, to na ɗaya dai ba kowane malami za a ɗau karatunsa a watsa wa duniya ba. Sannan kuma ko da kana cikin waɗanda za a ɗauki karatunka a watsa duniya, ba kowane karatu naka za a ɗauka a watsa wa duniya ba. Akwai malaman da sun kai su yi rubutu, amma saboda tsoron riya ko kuma tsoron kada su je su yi kuskure kuma su rasa yadda za su yi su dawo da kuskuren da mutane suka sani, sai su yi rubutun sai su aje, sai sun mutu sai a yaɗa rubutun. To yanzu Allah ya kawo mana waɗannan hanyoyin, amma ya zama wajibi mu kula da abin da ya shafi riya. Malami ne Allah zai yassare masa zai tafi umara, to tun daga airport za a fara ɗaukar sa. Yanzu haka dai ga mu nan a bakin jirgi za mu tafi ibadar umara, da awatukum, muna buƙatar addu'a. An shiga jirgi an sauka da ihrami, sai ya ce da Allah ku ɗan ɗauko ni ga nan, sai ya fito da kafaɗarsa, labbaik Allahumma labbaik, yana yi ana ɗaukarsa. To dan Allah yanzu akwai wani abu da zaka koya wa mutane a wannan abu? Sannan gashi nan a bakin Ka'aba, wani lokacin ma zai ɗau hoton sai ce koma ɗan ɗauki barin ɗaga hannuna, sai ya ɗaga hannu yana addu'a, wanda addu'a fa wani aiki ne wanda yake absolutely aiki ne tsakaninka da Ubangijinka. Sai kuma a nuna da barin ɗan ɗau Ƙur'ani a bakin harami, sai mutum ya tankwashe kafarsa sai ya ɗau Ƙur'ani ya ɗan buɗo ya ɗan basara ka sai a ɗauke shi. Gashi nan shi wai a nuna cewa shi ma wani na Allah ne. Wannan riya ce, riya ce. Idan ya zanto a cikin ɗaukar akwai manufar yaɗa wani abu da Allah yake so ko addini yake so, to wannan babu laifi. Misali yanzu shikenan kuna wani gari ku ne minority, ba ku da yawa, sai ya zanto wasu ma suna zaton kamar a garin ba a yin wasu abubuwa na addini, to sai a ɗauko a watsa wa duniya. Ko kuma a'a, aikin wata amana ce aka ɗora, ana so dole a sauke amana kuma duniya ta san an sauke amanar, to sai a ɗauko sai a watsa duniya ta gani. Kamar misali yadda wasu gwamnatoci da wasu mutane suke ɗauko sallah a ce naqlu sha'air kaza, naqlu sha'air salatul eid, naqlu sha'air salatul juma'a wa khutbatai aljuma'a. Wannan kaga babu laifi, watakila akwai mubarrir. Amma dai yanzu ni misali a matsayina na mai da'awa, shikenan zan ziyarci abokina mai da'awa, shikenan sai in ce to duk gaba ɗaya ziyarar nan a ɗauka a nuna wa duniya cewa gani yanzu na ziyarce shi. To me hikimar yin haka? Amma idan wani ne da kansa saboda ƙaunarsa da kai, da ƙaunarsa da wa'annan ɗin, da kuma farin ciki na wani abu yasa ya ɗauka ya yaɗa, shi kenan ba ruwansa. Amma wani fa da kansa ne zai ce ku tsaya a kafa kayayyakin ɗaukan, ku tabbatar kun ɗauki komai da komai. To wannan kaga akwai nau'i na riya a ciki. Allah ya sa mu dace. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Hadisi ya tabbata a cikin Musnadil Imam Ahmad a ta hanyar Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, yake daga matarsa Zainab take cewa Abdullahi dan Mas'ud ya kasance idan ya je yayi tafiya ya dawo, to baya faɗo mana gida katsam. Idan ya zo dab da zai shigo, tanahnaha, sai ya ɗan dinga yin gyaran miya, wa ba zaka yayi kaki top ya tofar, a dai gane cewa maza fa sun iso fa. To haka yake yi. Karahiyata an yi hajuma minna ala amrin yakrahu, dan gudun kar ya faɗo mana ya ga wani abu da baya so ya gani. Kuma wannan sunna ce, haka maza Allah sama yake yi shi. Yana yi ƙoƙari ya san matansa su san ya iso, dan dai in ma da wani dan abu dai da ba haka ya kamata ba a gyara. Qalat, tace wa innahu jaa zata yawmin fatanahnaha wa indi ajuzun tarqini min al-humrati. So sai aka yi kicibis, wata rana ya dawo, ni kuma na kira wata mata ta yi mini tawaida. Abin da ake nufi da tawaida shine a karanta wa'yansu karatuttuka saboda neman waraka daga wata rashin lafiya. Asali ana yin ta tun a jahiliya. Tawada kuke cewa anan ko? Mu can ana cewa tawaida. To da Hausa sai a ce, da Larabci kuma ana ce na tawada ko?
Eh, a da sakwatanci ne tawada, da Hausa ne to tawada. Yawwa, to shi ne ruƙuya kenan ko? Tun kuma daga baya baya yanzu muna cewa ruƙiya, amma ruƙuya ne. To ana yin wannan sai to ta kira wata taimata wannan karatun. To ita ta sa Abdullahi dan Mas'ud ba zai amince da wannan karatun ba, tunda watakila irin karatuttuka ne na da, ka san ko a da ai akwai wasu 'yan abubuwa da ake yi haka dai, zaka ga dai abubuwan dai 'yan siddabar ne dai da wasu 'yan hikimomi, amma mu kamar mu 'yan izala ba za mu yarda da wannan abu. Wata ran a ce ko kunama ce in ta harbe ka ga abin da zaka karanta sai karin ya faɗi ko ga wani abu. Mu dai shin ya tabbata a sunna ko bai tabbata a sunna ba, shine aikin mu. To ta ce wannan mata ta zo ta mata wannan addu'o'i. To Abdullahi dan Mas'ud sai ya kaki irin yayi alamar gyaran fuskar nan. Fatana hanaha wa indi ajuzun tarqini min al-humrati fa adkhaltuha tahta as-sari, sai ne maza na ce shiga ƙarƙashin gado gashi nan zai shigo, sai ta shige ƙarƙashin gado. Qalat fa dakhala fajalasa ila janibi. To gashi dai an ɓoye mata a ƙarƙashin gado kuma ga Abdullahi dan Mas'ud ya shigo. Gaba wataƙila ko irin yan mai ganye ce, kusa akwai yan mai ganye ko? Kuma na haka kuke ce mata? Yar mai ganye irin eh? A'a, akwai bokanya daban. Su yawa su yan mai ganye za ga kamar dan magori shine namijin yan mai ganye. Za ga ta zo da kwandanta da yan magunguna a ciki da wasu ɗaure-ɗaure da wasu layu da wasu dagumma da sauransu. Idan aka san akwai mai gidan a ciki ba kasafai aka cika shiga ba. To sai aka ɓoye ba mata a ƙarƙashin gado, shi ko Abdullahi dan Mas'ud ya zo i zauna a wurin. To ya zo ya zauna, fara fi unuqi khaytan. To ashe ba a gama shiryawa ba, ita kuma a lokacin kuwa za a ɗan yi sirace ne ko za a wani abu, sai aka ɗaura mata wani ɗan zare a wuyanta wanda sai da wannan zaren shine makarin aikin, ko in ce mahaɗin aikin. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya ga, ya ce ma hadhal khayt, ya ce ke ko wannan zare na me? Qala, sai ta ce khaytu ruqan li fihi, wato zare ne na tawada kuke cewa ko? Mu kuma mu ce da Hausa tawaida. Da Hausa Kano mu ce tawaida. To zare ne na ruqiya, bari mu faɗa da Hausar da aka saba da ita. Ruqiya din a Larabci ba na'am tawada. Sai ce to wannan zare ne na tawada, ana mun magani ne, zare ne na magani. Sai Abdullahi dan Mas'ud Allah ya ƙara yadda a gare shi yake cewa ya kama zaren ya tsinka shi. Sun maƙala yake cewa inna ala Abdullahi la'aghniya an shirk, gidan Abdullahi dan Mas'ud sun fi ƙarfin su yi shirka. Sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah sama yana cewa innar ruqa, lallai irin waɗannan addu'o'in na jahiliya da ake yi, tawada ko tawaida. Eh, ai saboda mutanen Kano suna sauraro, sun kace musu tawada sai su zaci tawada ma kake nufi. Yawwa, akwai mutanen Kano har ƴan gwarawan Zaria ba suna ji. Kan su Zaria su ne suke mai da mace namiji. Innar ruqa wata ma'im da kuma layu, wattiwalata da kuma abubuwan da ake haɗawa na kiranye ko na kuciya. Wasu kulumboto ne da siddabar da ake yi don a kori mutum a makuciya, ko kuma idan mutum yana son mace, ko kuma mutum ya yi tafiya a yi masa kiranye ya dawo, ya tafi neman arziki a makiranye ya dawo, jifan mutum ake da wannan abu. To su kuma ana amfani da guru ne ko ɗamara ko dagumi ko kuma wani abu na daban. To sai manzo Allah ya ce duk waɗannan abubuwan da ake yin su shirkun, shirka ce. Qalat qultu lahu, sai na ce masa lima taqulu hadha wa qad kanat unuqi taqdhifu. To me yasa kake faɗa ka bayan ka san ga larura da nake da ita a kunne na? Fa kuntu akhtalifu ila fulanin al-yahudi yarqiha, ka san saboda tsananin rashin lafiyar da nake din har wajen wane likita ba yahude nake zuwa ya nemi magani. Fa kana idza raqaha sakanat, ka san kuma in aka je wannan ba yahudan yayi magani akan samu sauƙi. Qala inna ma zaka min ash-shaytan, ya ce ke shaytan ne yake gwada miki cewa ba za a samu sauƙi ba sai an yi wa'annan abubuwa. To Abdullahi dan Mas'ud Allah ya ƙara yadda a gare shi kirikiri dai ya hana ta ɗaura wannan zaren.
To sai malamai suka ce to kenan ashe wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, da yawa akwai musulman da ba sa sakewa su yi imani da Allah a ko ina, in aka shiga wani wajen sai sun hada da shirka. Zaka ga wasu ahli sunna ne a komai, tana zuwa karatu tana komai, amma da zarar mijinta zai aure sai ta ce a kai ta wurin mai taimako, mai ba da taimako, wai za a mata istihara. Wace irin istihara? Wannan ai lalacewa ce. Istihara guda ɗaya ce wacce manzo Allah ya kwatanta mana ya koya mana. A'a, shi fa wannan ba ruwansa, wallahi kawai ɗan ruwa ne za a samu a kwanan sha a yi wasu tofi sai ya duba wa yau mutum. To ai an dai je an yi dai duban kenan. Kuma shi ɗan nema sai ka ji yana cewa ai su da Qur'ani suke aikin su kawai, kuke dai bokancin ku kawai kai, a wannan bokanci ne. To akwai mutanen da ba sa sakewa su yi imani da Allah, dole sai sun hada da irin waɗannan abubuwan. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Dan haka shi yasa sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da sun ganka da wani abu wanda suka lura cewa ka ta'allaka tunaninka akan wannan abun, sai su lalata abun. In zare ne sai su tsinka shi, in wani abu ne ma dama kuma kun san ba su yarda da sanya ɗamara ba, ko a sanya dagumi, ko a sanya guru, ko a sanya laya, ko a sanya abin nan kambu, ko duka ba su yarda da shi ba, ko a sanya wuri a yi masa wani tofi, ko kuma ka zo ƙofar gida ka tarar da an saka ƙaho, ko kuma a ɗauko wani mataccen abu a binne shi, ko idan mutum zai buɗe kasuwanci sai an je an yi binne-binne a wurin, an yi rataye-rataye. Duka waɗannan abubuwan addinin musulunci bai yarda da su ba. Ka dogara ga Allah subhanahu wataala, ka yi addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koyar, su ne za su tseratar da kai. Na'am, sai Allah ya ce
أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون.
Allah ya ce afa aminu, yanzu waɗannan mutanen za su amince su yadda masu haɗa bautar Allah da wani, an ta'tiyahum azabullah ghashiyatun min azabillahi, wato wata masifa mai lulluɓe mutane ta azabar Allah ta zo ta afka musu suna tsaka da wannan shirkar, am ta'tiyahum aw ta'tiyahum as-sa'atu baghtatan, ko kuma alkiyama ta zo musu ba zato ba tsammani, wahum la yash'uruna, alhali ba su gama shiri ba, ba za su ji tsoron Allah ba su gyara abin da suke yi. Na'am. Afa aminu.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Wal ka gaya musu ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, hadhihi, wato wayannan abubuwa da nake yi ko wannan hanya da nake bi, sabili shine tafarkina, shine aikina, shine abin da aka dora min. Me nake yi? Ad'u ila Allah, ina kiran ku zuwa tafarkin Allah ne. A'a, ba na zo ne don in ba ku dariya ba, ba na zo ne don in bakanta wa 'yan surai ba, ba na zo ne don in zagi wane da wane ba. Abin da ya kani shine kiran ku zuwa ga addinin Allah ta hanyar koya muku ilimi, ta hanyar yi muku wa'azi, ta hanyar yi muku nasiha, ta hanyar buga muku misalai, ta hanyar nuna muku a aikace, ala basiratin, amma a bisa yaƙini da ilimi. Da haka duk abin da za ka yi na da'awa ya zama kana da yaƙini da tabbas a kansa. Abin da baka da yaƙini baka da tabbas a kansa, to kai ma kana da buƙatar ka san shi domin ka yi imani da shi. Ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, wannan aiki na ne kuma aikin dukkan wanda ya bi ni ne. Saboda haka wannan aya tana ɗora nauyin kira zuwa ga addinin Allah ga dukkan wani mabiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tare da sanya sharaɗin cewa lallai abin da zaka kira mutane zuwa gare shi ka tabbatar da cewa abin da yake zai kai mutane zuwa ga da'awar Ubangiji din kenan. Kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa faɗin Allah qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, yake cewa ana wa man ittaba'ani yad'u ila Allah ala basiratin. Lallai duk ni da wanda muka yi suka bi ni muna kira zuwa ga tafarkin Allah ne ala basiratin, absa ilimi da basira. Wa subhanallahi, ya Muhammad sallallahu alaihi ka ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, Ya girmama, ya tsarkaka gaburan dukkan wani abu na tawaya. Wa ma ana minal mushrikina, ni kwata-kwata bana cikin waɗanda suke yin shirka, kuma ba zan yarda da shirka ba, kuma zan yi kira zuwa ga adene wa Allah subhanahu wa ta'ala shirka. Na'am.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى.
Na'am.
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم ولدار الآخرة خير للذين اتقوا أفلا تعقلون.
Wa ma arsalna min qablika illa rijalan, ba mu aiko wani ɗan saƙo jakada kafin ka ba, ba mu taɓa aiko wani jinsi ba illa rijalan, sai mutane kuma jinsin mazaje. Ba mu taɓa aiko mala'ika ba ya zama shine zai zo ya gargaɗi mutane, ko mu aiko aljani ya gargaɗi mutane. A'a, a jinsin bil'adama muke aikowa, ko ba mu taɓa aiko mace ba, dukkansu mazaje ne. Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mace a ciki, ba mala'ika, ba aljani, da ba wani annabi a cikin aljanu, balma ba sahabbai a cikin aljanu, ko akwai su? Da akwai su da mun gansu a cikin al-Isaba fi Tamyiz Sahaba na Ibn Hajar, ko kuma a cikin al-Isti'ab fi Ma'rifatil Ashab, ko a cikin Usdul Ghaba fi Ma'rifatis Sahaba. Wa'anda suka gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanu suka yi zamani da shi, aljanu ne suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma inda mutane ne sai mu kira su sahabbai, domin sahabbai mutane ne. Su kuma aljanu akwai masu wa'azi a cikinsu, akwai malamai da sauransu, amma ba annabawa a cikinsu. Duk wani aljani yana ƙarƙashin annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne. Min ahlil qura, kuma duka annabawan da muka aiko annabawa ne da suka fito daga birane, ba annabawa ne da suka fito daga ƙauyuka ba, ballantana a iya cewa akwai wani abu da basu gane ba, basu sani ba. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, Ibn Taymiyyah yake cewa a hakal ijma'a ala annahu lam yakun fin nisa'i nabiyyatun ghairu wahidin. Ba malami ɗaya ba, ba biyu ba, uku ba, duk sun hakaito ijma'i akan cewa dukkansu cewa ba a taɓa aiko annabiya mace ba, kamar Alƙadi Abubakar Ibn Tayyib da Alƙadi Abu Ya'ala da Abul Ma'al Juwaini. Amma Ibn Hazm ya saba wa jamhara ta malaman musulunci, shi yana ganin cewa na Maryam annabiya ce, mahaifiyar Annabi Musa ma annabiya ce. Ya ƙirga wa'insu mata ya ce su ma duka annabawa ne. Ya ce shadhun masbuqun bil ijma, fa inna da'awahu anna umma Musa kanat nabiyya hiya wa Maryam qawlun la yu'rafu an ahadin min as-salafi wal a'imma. To Allah subhanahu ta'ala ya aiko annabawan nan dukkan su min ahlil qura, cikin mazauna binni, ba mazauna ƙauye ba. Mun yi wannan bayanin a baya, da aka ba buƙatar sai mun ƙara bayyanawa, sai mun ƙara maimaitawa. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Yanzu mutane ba za su yi tafiya a ban ƙasa ba su ga yadda Allah yayi da wa'anda suka ƙaryata kafin su. Kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, yaya ƙarshen wa'anda suka rayu kafin su wa'annan Qurayshawan ya taɓa kasancewa. Sun saba wa Allah, kuma Allah ya hukunta su gwargwadon saba musu. Wannan ya nuna kuma a yanzu in ku saba wa Allah, sunnar Allah shine kuma Allah zai muku irin yadda ya musu. Afala ta'qilun? Wala darul akhirati khairul lil ladina taqaw. Amma aljanna ita tafi alkhairi ga mutanen da suke masu taqawa. Afala taqilun? Yanzu ba za ku hankalta ba ku gane haƙiƙar abin da Alƙur'ani yake ba ku labari na makomar kafirai da kuma makomar muminai? Na'am.
حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء ولا يرد بأسنا عن القوم المجرمين.
Allah ya ce hatta idastai asar rusulu, har sai lokacin da manzanni Da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, istai'asa, suka ebe haso da tsammani, suna ta kira zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wata'ala, ana ƙaryata su. Wa zannu, har suka dinga zaton annahum qad kudhibu, wataƙila ma an ƙaryata su ba za a yi imani da su ba, ko qad kudhibu, an ƙaryata su, kamar da kirar Nafi'u al-Madani da Ibn Kasir da Ibn Amir da Abu Amr al-Basri. Wa dhannu annahum qad kudhibu ja'ahum nasruna, sai kuma ga taimakon mu da ɗaukin mu ya zo musu. Fa nujjiya man nasha, sai mu tseratar da waɗanda muka so cikin waɗanda suka yi imani kuma suka bi waɗannan manzanni. Haka Allah ya yi wa annabi Nuhu, haka Allah ya yi wa annabi Hudu, haka Allah ya yi wa Annabi Shu'aibu, haka Allah ya yi wa Annabi Musa, haka Allah ya ba mu labarin annabawa da yawa. Wasu sai an kai makura ana shirin, wasu ma sun ebe tsammani ga biran taimakon Allah subhanahu wata'ala, to daga baya sai taimakon Allah subhanahu wata'ala ya zo. Fanujjiya man nasha, sai mu tseratar da waɗanda muka so. Wala yuraddu ba'suna 'anil qaumil mujrimin. Lallai wato azabar mu da dankan mu da kamun mu ba a karkatar da ita in ta tashi sauka akan mutane waɗanda suke masu laifi. Na'am. Laqad kana.
لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب.
Na'am.
ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون.
Allah ya ce haƙiƙa akwai abin duba da ciki take ƙara tabbatarwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama gaskiyar abin da aka saukan masa, kuma ta ƙara sa masa nutsuwa. Ta dinga sauka akai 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 har aka gama saukar da ita, saboda a daidai lokacin manzo Allah sama yana buƙatar abin da zai ƙara ƙarfafa masa gwiwa saboda halin da ya shiga ciki. Ashe ta ni'imtar da mu wajen samun kyakkyawan tarihi mai daɗi wanda yake cike da abubuwa na ban al'ajabi, wanda mihwar ɗinsa ga baki ɗaya sallam al'amari zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala, da kuma yadda da cewa Allah shine mai farar da abu, Allah shine mai fitar da mutum daga cikin damuwa, kuma babu wani yanayi da ɗan adam zai tsinci kansa a ciki face Allah subhanahu wata'ala yana sane da shi. Kuma duk inda aka je aka dawo mafitar ita ce wahayi da kuma riko da wahayi. Shi yasa a ƙarshen ayar aka ƙara nuna cewa to fa aikin manzo Allah suma shine da'awa, ad'u ila Allah, da shi da dukkan ɗaukacin waɗanda suka yi imani da shi. Kuma ya zama wajibi gare mu mu ladabtu da abin da surar ta ladabtar da mu, kuma wajibi ga masu da'awa su fahimci cewa babbar manufar samuwarsu a cikin al'umma shine kiran mutane zuwa ga shiriyar da Alƙur'ani yake ɗauke da ita, ba wasu abubuwa na daban ba. Da za mu gyara mu tsaya akan wannan koyarwar, to da matsalolinmu da yawa sun ragu. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya fahimtar da mu abin da ke cikin wannan littafi nasa, kuma ya ba mu ikon yin aiki da shi.
آمين. آمين.
A yau 16 ga watan Ramadan ana sanar da cewa an samu taimakon sadaka ga gidauniyar marayu ta hannun Usman Koguna. Wani bawan Allah ya ba da naira 20,000, ya ce da Allah a yi masa addu'a, a yi wa mahaifansa addu'a. Sannan kuma an samu taimako a harabar Savannah Bank da unguwar Rogo a jiya 15 ga wata, a zagayen da 'yan agaji suka yi na naira 5,000 da naira 50. Sannan kuma wata mata baiwar Allah ta ba da sadakar naira 2,000, sannan wani bawan Allah ya ba da sadakar naira 2,000. Dukansu dai a bawa asusun marayu. Muna fatan Allah.
Wani bawan Allah ya ba da gudunmawar 50,000. Honorable Zakari Shina.
To a sannan Honorable Zakari Shinaka shi ma ya ba da gudunmawar naira 50,000 a wannan asusu na marayu. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki duk ya saka musu da alkhairi.
آمين.
Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki, to muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya biya mana buƙatunmu baki ɗaya.
Na masu buƙatar addu'a.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى.
آمين. آمين.
اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، وامكرنا ولا تمكر علينا، واهدنا ويسر هدانا لنا، وانصرنا على من بغى علينا.
آمين. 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 إيه.
اللهم اجعلنا لك طائعين، لك ذاكرين، إليك مخبتين أوابين.
آمين. آمين. آمين.
اللهم تقبل دعوتنا، اللهم انصر حوبتنا، اللهم ثبت حجتنا، اللهم سخيمة ألسنتنا.
آمين. آمين. آمين.
اللهم إنا نسألك الإيمان واليقين. اللهم إنا نسألك الإيمان واليقين ونعوذ بك من الفحش والفسوق والرياء. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. Allah wa'anda suke ba mu sallahu da saƙo na addu'a, muna roƙonka Allah ka biya musu buƙatunsu. Akwai ɗan uwanmu Malam Bello nan, mahaifinsa ba shi da lafiya. Allah ka tashi kafaɗarsa, Allah ka tashi kafaɗarsa, Allah ka tashi kafaɗarsa. Muna da 'yan uwa da suke fama da rashin lafiya. Akwai kakata, ita ma tana kwance ba ta da lafiya a asibiti, suna neman a taimaka da addu'a. Allah Ubangiji ya ba ta ladan jinya, kuma Allah ya tashi kafaɗarta. Duka marasa lafiyar mu na musulmai, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Mataye masu ciki na musulmi, Allah ya sauke su lafiya. Halin da muke ciki na kunci da matsala ta taɓarɓarewar tsaro da taɓarɓarewar tattalin arziki, Allah ya gyara mana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.